Amma tun farko foundation ɗin shine zan riƙe hannunki, zan gwada maki inda za mu je. Kuma idan mun sa Allah a zuciyarmu, muna son Allah ya murna da mu, insha Allah ba za mu kubce a hanya ba.
Me ya kamata ya zama sirrin zaman aure a wannan zamanin? Barin fara da ke, Malama Maryam.
Na farko, ka duba aure kaman garden, kaman gona, ko wurin da kake shuka fulawa.
Gona ne. Mai gida kamar mai kiwo ne, inda ya bi nan ne awakin shi za su bi shi, ko ba haka ba?
Haka.
So nauyin matanka, nauyin 'ya'yanka, even though ko da yake ita ma za a tambaye ta, amma mafi mahimmancin nauyi nan na kanka fa namiji.
Mu yi hankali da social media ɗin nan, because muna importing al'adun wasu da ba namu ba, al'adun da bai ma bi hanyar siratal mustaqim da mu musulmai ya kamata mu bi ba.
Aka ce ka nemi matan da take da tsoron Allah. Akan aure don kyau, don arziki ko don iyalinta.
Tsakanin kai da matanka, tsakanin ku biyu ne. Kuma idan yadda mu muke faɗa, mun sa fence, mun sa katanga around aurenmu.
To sannan aka ce mu sani aurenmu ya amfani ni da ita, ya amfani iyalina da nata, amma mafi mahimmanci ya amfani al'umma.
In za a yi aure a ce to aure haƙuri ne, haƙuri, haƙurin nan gaskiya haƙuri na da kyau, amma
Ki buɗe baki ki ce, wani ga abin da nike so, ga yadda nike so mu yi zama, ga abin da nike sha'awa, ya ka gani?
Ku yi solving problems ɗinku tsakaninku da juna, sai kun kai ƙarshe kun ga cewa ba kanta, sai ku nemi solution.